Mutum da wahala ka samu mutunan da ke bibiyar karatun iyalai na addini, makaranta ta addini, yana bibiyar karatunsu, sun zo makaranta ko ba su zo ba. Amma yanzu in école ce, an ce ma lundi tun da kayo sallar asuba kake ce ma yaranka su gaggauta su tashi, ka su yi retard, a yi wanka, a yi brush, a goge baki, a shirya, a sa kaya, ka a yi retard. Har mai taksi wani ke ɗaukar biya ha, mai taksi wanda zai kai ɗiya ne lakwal ya maido su. Shi da kai ne uban yana bincika ko ka kayukan ku in bincika in gani kun yi karatu, in kun yi rubutu, in tambayi mushansu suna mai da hankali école. Amma ɓangaren addini yara sun zo ba su zo ba, wani hina yin shekara wanda ya ƙoƙari ne ya kasu tun raɗar da ya kasu, tun da ya kasu ba zai sake bibiya karatunsu ba, suna yi ko ba su yi. Ka bar ma ɗanka addini, wallahi ya yi ka bar mai duniyar nan gaba ɗaya. Duk abin da za ka bar ma ɗanka ilimi, babban abin da za ka bar masa shine wanda zai tinƙahu da shi kuma zai ma addu'a har shi mutu bai manta da kai ba, shine ka bar ɗanka da ilimi, kuma musamman a ce ilimin addini. Ilimi kowane iri shina da daraja, ilimi kowane iri shina da, ko ilimin sharri shina da amfani, ba dan kai ba, dan ka kare kanka. Shi yasa sai ka iske yaran sai suna ɗaukar karatun addini bai da kima, saboda yadda sun ga uwayensu ba su ba da karatun, ba su ba shi kima ba, haka su ma yaran suke ɗaukar karatun bai da kima. Kuma ina ne ya samo asali? Ya samo asali ne daga kai uba, daga ke uwa. Baka nuna ma ɗanka ba karatun addini yana da kima. Malamin da ke karantar da 'ya'yanka shina da kima, shina da daraja, shina da mutunci, baka gwadamta mai haka ba, to shi ma sai shi ɗauki abin bai da kima, saboda kai kanka baka nuna ma ɗanka ba, kuma bai ga kai kana yi ba, kuma bai ga kana kimanta abun ba. Saboda ya ga in samedi dimanche ce, samedi dimanche ta zo ko, ya ga ba za ka tambaye shi ba ya zo makaranta ko bai zo ba, ba za ka nuna mishi ya yi sabko ya tai ba, ba za ka sako shi cikin mota ka ba ka kawo shi bakin makaranta ka aji, ba za ka ɗauka shi ba in ya tashi da makaranta ka kai shi gida. Amma in école ce za ka iya yin haka. Kaga sai shiga école in ta yi kima sama da ni, sama da karatun addini. To ku kula da karatun addini na ɗiyanku, ku kula. Ɗanka na makaranta, ka nuna mai karatu na yana da kima, shine rayuwar shi, shine abin da zai amfane shi duniyarsa da lahira. Duk dukiyar da ka bar ma ɗanka, wallahi dukiya za ta ƙare, za ta ƙare, kuma ba tabbat ba ne ba ta yi albarka. Amma addini, ka koya mishi ilimi, ka koya mishi addini, wallahi ko baka bar mai ko dala ba, ya tashi da ilimi, Allah madaukin sarki ba zai bar shi haka ba. Ilimi shine hasken rayuwa, shine gishiri suke cewa na zaman duniya. Muna nuna ma 'ya'yanmu karatun boko ya yi kima gare su saboda addini, sama da karatun addini. Tunda wannan shi ya kawo lalacewa, kake ganin 'yan boko za ka zo ma'aikata, in ba turanci aka ji kana yi ba, ba za a kama ka da kima ba. Ma'aikata za ka zuwa, fa musulmi ne fa, ɗan musulmi wanda yake tinƙaho da annabin shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wai ka zo wurin shi kai mai sallama, ya yi gwammace maka ce mai bonjour. Wannan wace irin lalacewa ce? To kaga waɗannan irin yaran da ba su samu tarbiyya ne ba ta addini wajen iyayensu, ba a nuna musu addini yana da kima ba, su ne ke tasowa da irin wannan lalacewa. Wai ka zo ka yi ma mutum sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," sai ce ma bonjour.